Rahmatullah. Sunana Sule Soja, ciyaman na ƙwace goro ba hannun kuturu. Taya 'yan uwanmu murna, musamman mutanen jihar Zamfara, dangance da nuna goyon baya da ci gaba da suka nuna mana na jajirtaccen wani jagora namu wanda ake kira Yazid Shehu Dan Fulani, Lamiɗon Gusau, garkuwar matasan Gusau. Domin jajircewa ta da ci gaba da taimakon al'umma da yake kawowa, shine muka zo domin mu ƙara jaddadan ma mutanen jihar Zamfara domin nuna goyon baya da suka nuna. Muna godiya gare su sosai, domin yanzu Shehu Ɗan Fulani mutum ne jajirtacce wanda ya kamata a bi shi kuma a yaba mishi. To muna kira ga garkuwar matasa, al'ummar jihar Zamfara suna so ya hito takarar sanata, su kuma yana nuna bai so, shi dai yana taimakon mutane ne domin ci gaban al'umma. Su kuma mutanen jihar Zamfara suna jawo shi akan cewa suna da abin da suke so da shi domin ya samu wata kujera wadda ya kamata ya riƙe shi. Shi kuma yana nuna to garkuwa ya kamata dole ya zama wajibi ka ansa kiran al'ummar jihar Zamfara domin sun ga abin da suka hango. Domin shi talaka yana son mai kyautata mai. To irin abin da Yazid ɗan Fulani ke yi a gaskiya shi yasa mai girma Matawallen Maradun, gwamnan mu Bardan ƙasa Hausa, ya riƙe shi ya jawo shi ga jiki ne domin ingantawa da ci gaban al'umma. Domin irin Shehu Ɗan Fulani a cikin jihar Zamfara ya zama wajibi a riƙa shi domin irin taimakon da yake ma al'umma na rashin lafiya, a kai shi asibiti, in mutum bai da lafiya a kai shi asibiti, in mutum yana da wani lalura ta gida haka ana ɗan gina mai gida a yi gwargwado irin wannan. Kaga Yazid mutum ne wanda ya kamata a ce al'ummar jihar Zamfara su bi abin da zai yi su mai da biki. To shi a kukansu na cewa ya za a yi to tunda yanzu irin wannan yaron Shatima Faba yana ƙoƙari sosai domin mai ganin ci gaban Yazid, duk inda Yazid yake abun nan yana ƙoƙari yadda za a iya ci gaba. To kaga irin wannan yaro yana da kyau ya ƙara riƙe yaron nan, domin yaro ne wanda ya san abin da yake cikin manyan hasashi kamar Hassanu Wambai ne dawo shi ga tahiya. To wajibi ne ya nuna cewa gaskiya yana tare da jigo wanda ke sakin abu ne. To shi ne an manufanmu na zuwa domin mu gaya ma al'umma Yazid Shehu Ɗan Fulani tabbas yana tare da al'umma, sannan yana son ci gaban jihar Zamfara. To shi ne muka zo. Sannan wannan bawan Allah da ya yi rashi, Rufa'i Bala UMB, a gaskiya mun yi rashi, ba wai ya zaɗe ba, jihar Zamfara mun yi rashin jigo wanda a ɗan kishi, yana da kishi sosai. Amma kuma shi Alhaji Yazid Shehu Ɗan Fulani ya yi abin da ya kamata kuma ya nuna cewa tare yake da Rufa'i. Sannan duniya ta gani ta shaida, musamman irin yadda ya yi, ya ba da tallafi da taimako sosai da kuma ɗaukar wannan ɗan shi cewa ya ɗauki nauyin shi na makaranta da komi. Wannan wani abu ne wanda al'ummar jihar Zamfara sai dai mu yi godiya ga Allah. Muna addu'a Ubangiji Allah shi dawo mana da martaban mu. Mai girma Matawalle, ka ƙara riƙa Yazid Shehu Ɗan Fulani, domin Yazid Ɗan Fulani mutum ne jajirtacce wanda inda kana da mutum uku iri ne to da magana ta ƙare, da yanzu ba ga magana akai ba. Domin yanzu Ɗan Fulani wallahi tallahi jagora ne wanda in ya mai da gaba ne gabas ba zai juyo ba in ba kai kace ya juyo ba. Don haka muke roƙon mai girma gwamna ka ƙara riƙe mana Yazid, domin yana tallafawa, yana jajircewa ga duk abin da ya tunkara. Don haka ran kai ne wannan yaron Faba muna so don Allah ka sai mai girma ka riƙe mana shi, domin yaron ne yana da matasa sosai. Yaro ne ba yaro ba ne. Ka san irin gwagwarmayar da yaron nan ke yi, kuma ka san jajircewar da ya kai kanka. Wallahi tallahi kanka wannan yaro babu abin da bai zai iya yi ba. Don haka ka riƙe mana shi, domin Shatima mutum ne wanda in ya tunkari abu wallahi tallahi to sai dai yadda hali ne.
Kasancewa ba a jihar Zamfara ba shi kaɗai matashi ba, kuma a cikin jam'iyyar APC. Mene ne kawo jawo hankalin ka na goya da shi Honorable Shehu Ɗan Fulani ba?
Abin da ya sa na ƙara goya mai baya, saboda yanzu ɗan Fulani, in kan lura, akwai matasa sun kai 50 waɗanda zagaye suke da mutum, amma saboda irin abubuwan da yake yi na ci gaba da gwamna, saboda duk wanda ke iya irin abin da yanzu ke yi, to yana nuna cewa tabbas gwamna yana so ya jawo mutane ga jiki, domin me? Irin abin da yanzu ke yi. Yanzu jajirtaccen ɗan siyasa ne, saboda ne duk wanda ke iya ɗauka abu ya bayar don wani, to wannan shine a mutum wanda ko ido ne ko baya ne yana yi. Yanzu bai cika so ma ya yi abu ba a tallata ko a ce ya yi kaza, bai so ya bada abu a ce ya yi kaza, dole ɗaya ce ka sa wani. Sannan mutane suna duk rayuwa na son mai kyautata mata. To don haka shi ya jawo mu ya encourage ɗinmu na cewa wannan ba Allah ya kamata mu mara mai ba. To mu nan gaba ba wai kujerar sanata muke nema ba ko mu abin da muke nema gaba, in Allah ya so da Allah zai dibi kukanmu da irin abin da yake yi ya ci mana da shi gaba.
To da ƙarshe ne ma kan ga 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Zamfara?
So da ƙarshe ina kira ga al'umma game da suka nuna goyon baya da jajircewa, har yanzu su ƙara riƙewa sosai, domin yanzu ɗan Fulani tabbas mun san mutum ne mai jajircewa, kuma idan ya ce zai yi abu zai yi. Don haka muna roƙon Allah, Ubangiji Allah, abin da ya ɗan Fulani ya ce ya sa gaba, Allah ka taimake shi, Allah ka gwada mana lokaci ya yi, don shi automatic take gare maganar jayayya ga shi, wai wani ya hito ko wani babu shi, saboda mutum ne wanda wallahi zai ko ɗan gidan ku ya hito takara, ni na san kana iya cewa mai gida ka ban mai saboda irin abubuwan da ya kai. To shine alhamdulillah miti da suke cikin wanda suna zagaye da Yazid da komi. Hassanu Wambai mutum ne wanda yana iya sponsoring ɗin abun shi domin ci gaban al'umma. Mun yi zama da Hassanu Wambai gidan jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mawara, mun ga irin abun da Hassanu ke yi.